Shi ne zarumi. Kai, kwanta mu da shi. Zan da mai. Kwanta mu da shi ya ce muku.
Ah, kai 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 kai. Ah, kai, haba lala, ku dakata mana. Me ke faruwa haka?
Wannan da kake gani shine mutumin da ya daɗe a nan layin, sai ya shigo unguwan nan ya rinka mai 'ya'ya mata ƙanana faɗe.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu yanzu shi za muka kama shi saboda dubunci ta cika yau. Muke so mu kwantar mun da shi in zare mai 'ya'ya mata.
Ah! Ai ba za ku ɗauki doka a hannunku ba. Bai cancanta muna ɗaukan doka a kanmu ba. Kai, abin da suka faɗa haka yake?
Wallahi tsautsayi ne yallaɓai.
Tsautsai? Amma kai mutumin banza ne wallahi. Baka kyauta ba. Jiba fuskan kai, fuska irin ta mumunai. Yanzu saboda Allah, irin wannan aika aika da ka aikata, idan da a ce yarka aka aikata muwa fa, ko kuma aka ce wata kannuwanka ko kuma matanka, kai a waye gari ka je ka shiga gida ka ji an ce an aikata irin wannan aika aikan akan mahaifiyarka, ya zaka ji a ranka?
Ba zan ji daɗi ba.
Amma shine kaje kana aikata ma 'ya'yan waɗansu.
Ai bai yi nadama ba.
A'a, ku dakata, ku dakata. Bai kamata ku ɗauki mu riƙa ɗaukan hukunci akan mu ba, saboda abin da yake faruwa, a Sanata Uba Sani ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kuma mummunan mataki akan dukkanin wani mahalukin da ya aikata aika-aika irin wannan aikin faɗi. Ta ɗaukan musu ko kuma ta gabatar da hukuncin rataya a kansu. Saboda haka ku yi haƙuri, bari a kira jami'an tsaro su tafi da shi domin a gabatar mashi da hukuncin da ya cancanta a kan shi.
Shikenan, za mu riƙe shi.
Hello? Yau ranka da officer. Eh, insha da Allah, abin da nake so a dan gaggauta a turo mana jami'an tsaro nan unguwarmu. Eh, kan Damawa Road. Nagode. Yauwa. Irin wannan bai dace ba. Kar ku ɗauki doka a hannunku. Mu jira, bari jami'an tsaro su zo su tafi da shi.
Bari ya zo. Shi ofisa ya zo a gabanmu a tafi da shi muna gani. Eh.
Yauwa, da Allah officer, wannan za a tafi da shi a je a bincike shi akan tuhumar da ake masa.
Na'am.
Yauwa.
Dama an daɗe da kawo mana kokenka. Muna neman ka dama. Saboda haka you are under arrest. Shi nan.
Ai ofisa, idan ka bari dan Allah ofisa idan
A'a, a'a,
ko ba yawa ne ni a ban mai balli
zo ban da shi. Yauwa. Ku je ku ga abin da zai faru da kanku.
Kake faɗa, gobe zan ƙara miki. Kin ji ko?
Wato gaskiya abin da ke faruwa a garin nan na game da harkokin fyaɗen nan abin yayi yawa wallahi kuwa.
To a yau kwana 3 kenan ka sa an yi zama a majalisa. To ni da kunni na naji sanatan Kaduna ta tsakiya Uba Sani.
Uba Sani
ya yi matukan goyon bayan gwamna Malam Nasiru El-Rufai akan wannan hukunci da ya zartar akan dukkan wani wanda aka kama da laifin fyaɗe a dandake shi ko a rataye shi.
Ya yi daidai.
Ai ma na matukan jin daɗin wannan.
Kuma ka san an ce ya kai ziyara wancan anguwan Kurmin Mashi.
Kurmin Mashi.
Kwarai kuwa ya kai ziyara game da batun yarinyar da aka yi mata fyaɗe kwanakin baya da ya wuce irin kankanuwan yarinya. Kuma an ce har ya ga iyayen yarinyar mu.
To kai da kake wannan maganan, Uba Sani fa wani mutum ne mai kishin talakawa.
Haka ne.
Kuma ina mai tabbatar maka da cewa mutum ne wanda damuwan talakawa yake damun shi, ballantana a ce wannan harka da ya yawa na fyaɗen nan. Ka san dukkanin wani damuwa da a ce yau damuwa ne na talakan shi, to za ka ga wannan abin ya yi matukan damun shi a zuciyar shi har sai ya yi ƙoƙari ya sebin wannan matsala. Ina matukan goyon bayan shi ne ma 100% akan wannan Goyon baya da ya ba ma gwamna Nasiru El-Rufai. Ni ma ina matukan mai bashi goyon baya 100% akan wannan al'amari.
Kai ko ni? Ai ni ma ina goyon bayan wannan al'amarin 100%. Duk wani wanda ya aikata laifi irin wannan na fyaɗe, to a mishi kaman yanda mai girma gwamna ya zartar, kuma kaman yanda mai girma sanatan Kaduna ta Tsakiya Uba Sani shi ma ya goyi baya 100%. Mu ma muna goyon baya 100%.
Babu wani abu da za mu taya shi Sanata Uba Sani da shi, sai dai mu kawai mu ta mishi addu'a Allah ya ƙara taimakon shi, kuma Allah ya ƙara saka mai kishin talakawa a cikin zukatan shi.
Amin, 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 amin.
Shine kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi, Me yake faruwa?
Na'am. Wallahi a can wancan wajen kangon wancan mutumin wa yake, malam wane ne, Sharibu, a can naje na same ta a yashe tana kwance a ƙasa. Ina kyautata zaton wallahi yan wannan yan fyaɗen ne suka samu suka cika wannan ɗinta wallahi Wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce abin da ake a gari ya zo gidana.
Gare ku jama'ar jihar Kaduna baki ɗaya, gargaɗin jan kunne kuma da goyon baya daga sanatan Kaduna ta Tsakiya wato Malam Uba Sani akan hukuncin dandaka ko kuma rataya da mai girma gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya zartar akan dukkan wani wanda aka same shi da sa hannu akan yi wa 'yan mata ko kuma ƙananan yara fyaɗe. Wannan sako ne daga sanatan Kaduna ta Tsakiya wato Malam Uba Sani.